Labarin Aisha Arafat kenan, wacce ta shafe sama da shekaru 12 tana fama da cutar numfashi tun tana kimanin wata 2 da haihuwa. Mahaifiyar Arafat, wacce DW Hausa ta tattauna da ita, ta yi bayanin yadda abin ya faru tun asali.
Da na haife ta tana da wata 2, Allah ya fara nuna min alamun yarinyar nan ba mai lafiya ba ce Allah ya bani. Tana samun matsaloli na damuwa haka dai na ga da bambanci da sauran yaran da na haifa wanda suke gaba da ita. To shine haka dai muka ce bari mu kai ta asibiti. Mun kai ta asibiti, muna fama muna fama asibiti, ana ta bincike a kililin na anguwanmu. To abin da ya gagare suka tura mu zuwa Kwastin. Sun tura mu zuwa Kwastin, mun je nan ma ɗan ɗau lokaci haka dai na ɗan zai kai shekara 2 haka ana bincike a kai tukunna suka sanar mana cewar tana da matsala na numfashi a cikin zuciyanta. Hanyar jijiyoyin da yake magudanan jini na zuciyanta a toshe yake, baya tafiya yadda ya kamata, abinda daktocin kenan suka mana bayani a kai.
Mahaifiyar Arafat ta ce tun bayan rasuwar mai gidanta wanda ya yi fama da gwagwarmaya na nema wa Arafat lafiya da ɗawainiya da ita na yau da kullum, ya bar duniya sakamakon cutar hawan jini. Hakan ya sa suka fito da ƙoƙon baransu duba da yanayin rayuwa da ake ciki da kuma rashin lafiyar da ke ƙara yin tsanani. Kuma sabon takardar da likitoci suka rubuta ya nuna cewa sai an kai ta ƙasar Indiya, kuma ana buƙatar kuɗi kimanin miliyan 12,355,000, wanda a cewarsu ba su da shi kuma ba su da dalilinsu.
Idan har wannan al'amarin ya tashi, har ciwon idan ya tashi, numfashin zai dinga sauri haka, yana kaiwa yana kawowa, yana kaiwa yana kawowa. To a wannan lokacin idan ta fara haka sai ya zama ba tafiya kwata-kwata. Idan ta ɗau lokaci, idan har ya fara yi, to maza maza zan kai ta asibiti. Likitocin sun gwada min yanda abubuwan yake tun ban gane ba har na zo na gane. Zan ɗauke ta na kai ta asibiti. Idan na yi jinkiri ko neman kuɗin da zan ɗan riƙe a hannuna, ko neman in ce bari in nemi mashin ne ɗan wannan daga anguwan da muke zuwa asibitin nan, to sai ya sumar da ita. To haka fa cikin ba daɗi emergency zan kai ta. Dan duk sanda na kai ta wannan lokacin, a gaskiya daktocin da kansu suna taimaka mana, suna mun ƙoƙari a tattare da yarinyar nan. Kusan daktocin da suke cikin emergency na Kwastin ɗin nan kusan duk sun sani, sun san wannan yarinyar. Babban abin da yake damuna lafiyanta shine damuwana, shine nake buƙatan a taimaka mini da duk wanda Allah ba su iko da suke da ƙarfi da dama a kai, su taimaka mini tattare da rayuwanta idan Allah ba su iko. Kuma Allah ya sa su zama masu tausaya mana da ni da wannan yarinya da maraicinta. Allah ya ba su ikon taimaka mana.
Arafat dai yarinya ce mai son ta yi karatu, kuma burinta shine ta zama ƙwararriyar likita saboda taimakawa marasa lafiya irinta. Sai dai kash, wannan buri nata ya samu cikas sakamakon halin da take ciki na rashin lafiyar da bai bari ta ci gaba da zuwa makaranta ba. A lokuta da dama ana dawo da ita a sume ne kullum idan ta je makaranta, har hakan ta sa ta daina zuwa. Ba ta iya shiga cikin ƙawayenta ta yi wasa saboda numfashinta ɗaukewa yake yi.
Yanzu ga a taƙaice ta daina zuwa makarantar ma, a gaskiya ba ta zuwa. Eh to makarantar private ne dama, wani ya taimaka mana yake biya mata. To daga baya kuma sai mutumin ya bar eriyan anguwanmu ɗin. To tun daga nan kuma bai sake tunawa da mu akan ci gaban biyan wannan makarantar ba. Na yi kaman zan ɗan yi ƙoƙari na ta ci gaba da yin karatun, abin ina ba zan iya ba. To shine sai makarantar ma gaba ɗaya ita natan ya tsaya, yanzu ba ta zuwa ma makarantar. Yana tashi don abubuwan da za a ce su tashi su yi a tsaye ba za ta iya ba. In an tashe su kaman break haka da yara irin suna wasa nan, matsalan yakan iya tashi. Abubuwan da sauran yara suke yi ba za ta iya ta yi ba. An sha kawo min ita ma a sume daga makaranta zuwa gida.
Akwai ɗimbin yara bila adadin wanda suke da burin yin karatu don cimma muradin rayuwarsu, sai dai larura irin ta Aisha Arafat ta sa su rungumar ƙaddara da zuba sarautar Allah ido. Garba Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.